ربك أو يأتي بعض آيات ربك. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. قل انتظروا إنا منتظرون.
Ubangiji ce hal yanzuruna, shin akwai abin da suke jira ne? Ma'ana babu abin da suke zaman jira illa an ta'tiyahumul mala'ika, face mala'iku su zo musu. Maganar mala'iku su zo musu, waɗansu malamai suka ce ranar tashin kiyama, domin ranar tashin kiyama ne mala'iku za su zo wa mutane. Yau mutashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al mala'ikatu tanzila wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al ghamami wal mala'ika wa qudiya al amr wa ila Allahi turja'u al umur. Waɗansu malaman tafsirin suka ce abin da ake nufi hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, ana nufin ranar mutuwarsu, ranar da mala'iku za su zo dan karɓar rai. Kowane ɗan adam zaman jiran da yake kenan, musulmi ko bayahude ko kirista, wanda yake da'a ko wanda yake fasiki, mai mulki ko wanda ake mulka, basarake ko bawan sarki, kowa zaman jira yake. Mala'ika zai zo ba tare da ya ba da notice ba dan ya zare rai a jikin mutum. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ika, ai ba abin da suke zaman jira sai ranar da mala'iku za su zo musu, aw ya'ti rabbuka, ko ranar da Ubangiji zai zo musu. Abin da ake nufi ranar zuwan Ubangiji ranar tashin kiyama kenan. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Zuwan Allah da aka ce Allah zai zo ranar tashin kiyama, mutum dole ya yarda da cewa Allah zai zo, amma a wace kaifiya, yaya Allah zai zo, wannan shi ya baiwa kansa sani. Ire-iren waɗannan ayoyi malamai na salaf suna cewa amirruha kama ja'at bila kaif, ku gudanar da su a yadda suka zo, kada ku tambaya yaya zai zo, shi ya baiwa kansa sanin yaya zai zo subhanahu wa ta'ala. Aw ya'ti ba'du ayati rabbik, ko ranan da wani sashi na ayoyin Ubangiji zai zo. Yawma ya'ti ba'du ayati rabbik, ranan da wani sashi na ayoyin Ubangiji ko ya zo, la yanfa'u nafsan imanuha, imanin rai ba zai mata amfani ba, lam takun amanan min qablu, ran da bata kasance ta yi imani ba a da, aw kasabat fi imaniha khaira, ko bata yi tsawurwurin aikin alkhairi ba a da kafin zuwan wannan aya daga cikin ayoyin Allah. Abin nufi wata aya za ta zo cikin ayoyin Ubangiji, wannan ayar idan ta zo, duk ran da bata yi imani ba sai a rannan imaninta ba zai mata amfani ba. Duk ran da ko tana da imani ba ta yi aikin kirki ba sai daga rannan za ta fara, aikinta ba zai mata amfani ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih al-Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ranan da ake nufi da ranan da wani sashi na ayar Ubangiji zai zo ita ce ranan da rana za ta hudo ta yamma. Fa iza tala'ati shamsu min maghribiha, idan rana ta hudo ta yamma, fara'aha nas, mutane suka ganta, amanu ajma'un.